Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu Masu Abin Daɗi. Kar a manta da subscribe, like, mun gode. Masu Abin Daɗi, kashi na huɗu. Haka dai suka gama tattaunawarsu, suna tsara yadda za a yi su ci gaba da rayuwar barikinsu cikin salama. Ai kuwa suka tattara kayan da suka ce za su baiwa Hafsi, kana suka fito suka tarar da ita tsakar gida. Sai kicaniyar dafa masu abin take yi. Suka zube mata kayan, suka ce, "Hafsi, gashi nan, ke ma dai kya wanke kwana 2 idan biki ya samu, kya je fefes." Ai kuwa ta yi wani tsallen murna da farin ciki, ta ce, "Kai, amma dai gaskiya na gode sosai. Allah bar zumunci da ƙauna. Wannan tulin kaya haka duk ni kaɗai, kai har da su turaruka, ga ni mayyar son ƙamshi. Gaskiya na gode. Allah dai ya ƙara kawo alhazawa a wanke su yadda ya kamata." Rahane ta karɓa da amin. Lantana kuwa zama ta yi, don sai yanzu take jin yunwa kamar an wawashe mata hanji. Ta ce, "Rahane, wai ya za a yi? Ko za mu fita gun mai indomin nan ne ya dafa mana? Wallahi yunwa nake ji kamar an wawashe min hanji." Rahane ta ce, "Ai kuwa dai, ni ma wallahi yunwar nake ji. Magana ce kawai ban ba, yanzu ya za a yi?" Hafsi ta ce, "Ai kuwa dai na dafa shinkafa da wake da man ƙuli, saboda haka akwai yaji mai tafarnuwa. Idan kuna ci ga ta can ɗaki ku ɗauko, don ni na ƙoshi, unguwa na je can na samu abinci mai rai da lafiya, har da naman kaji. Na ci na yi hani'an, shi yasa ban ci shinkafa da waken ba." Rahane ta ce, "Ai kuwa dai ke san mu mayun shinkafa da wake ne. Lantana, ɗauko mana ki gani, bara na shimfiɗa mana tabarma." Lantana ta shiga cikin ɗakin Hafsi, ita kuwa Rahane ta shimfiɗa musu tabarma, kana ta je ta ɗebo musu ruwan tulu masu masifar sanyi. Suka baje nan suka ci shinkafa da waken sai da suka ƙoshi. Kana suka tashi. Rahane ta ce ita dai za ta ɗan fita ta dawo. Ita kuwa Lantana ta ce, "Ke gani nan ni ina jira a gama dafuwar nan in cika tumbina saboda in ji daɗin bajewa Alhaji na yadda ya kamata. Ke ji ma yadda dahuwar nan take zubar da ƙamshi yadda ya kamata. Ai da gani can ma zai yi ƙamshi." Hafsi ta yi dariya ta ce, "Lalle Lantana akwai wauta. Ta ya ƙamshin abinci zai sa shi ma gidan daɗin ya yi ƙamshinsa? Ai ba daga nan ba, zai dai yi aiki yadda ya kamata. Idan ƙamshi kike son ki ji gidan daɗin ki na yi, ai miski za ki samu mai kyau ɗan Makka ki dinga shafawa a pant ɗinki kina sakawa, ko ki rinƙa saka shi a auduga kina matsawa. To shi ne za ki ji abin naki ya yi ƙamshi, ba wai don ke ci abinci mai ƙamshi ba." Ta ce, "Kan uba, Hafsi hakan kina kawo wuta. Wallahi kuwa ina da miski, ja ma nake da shi mai ƙarfin nan, idan na gama al'ada ne kawai nake saka shi." Ta ce, "Ai kuwa ko shi yana yi, ki dinga goga sa, don ga ƙarin matsi da zai miki ya hana ki kamuwa da cutar infection. Idan ma kina da shi zai kashe miki shi, don yajin masifa ne da shi. Amma in kika juri aiki da shi ba wata matsala, garau za ki ji ki." Ta ce, "A to shi kenan, na gode." Rahane ta ce, "Ai kuwa ni na gasken magaran mai kyau. Ke mance ƙawar nan tamu da mamarta ta je Makka ta kawo mana shi muka raba, ke kika ce ba kya so, ke fi gane ma ja. Ai ni kam dai nawa na nan, yanzu da shi zan yi amfani. Shi kenan, Allah ya ɗauke min zuwa kasuwa sayan ƙare." Har ta fita bakin ƙofa sai ga ta ta dawo. Ta ce, "Kan uba, na yi mantuwa fa." Lantana ta ce, "Mantuwar me kika yi?" Ta ce, "Bari kawai, wallahi kayan da Alhaji ya siyo mana, ledar da kika ga na ajiye gefe ɗaya, naman kaza ne a ciki." Ta ce, "Naman kaza?" Ta ce, "Sosai kuwa, kaji ne ya siya min har da madara mai sanyi. Ke ga bari na ɗauko mana su mu ci uwar sabarar shegu kawai." Ta ce, "To shi kenan, babu matsala, ɗauko mana mu kam mu sha daɗinmu." Kaji ne kusan guda uku, ta miƙa wa Hafsi ɗaya, ta ce, "Gashi ke ma kya ji daɗinki." Ai kuwa Hafsi tun daga nan kan kujera ta fara ci, daɗi na ratsa mata ƙwaƙwalwa, don irin kajin nan ne da aka yi wa fefe cikin. Ai kuwa ta sauko ƙasa, sai ci kawai take yi tana ragargaza ƙasusuwanta. Su kuwa nan suka yi ma kazar nan kwatta hilla, suka cinye ta suka sha ruwa. Ni kam na ce wannan ci haka, a gama cin shinkafa da wake yanzu a bugar da kaji biyu.
Da kwalin Hollandia har guda biyu. To Allah ya kyauta, mazan ku kam na da aiki, ba iya cin abun kawai ba, har ma da ciyar da ku, duk suna da aiki a gabansu, ja ba ma fari ba. Bayan an gama haɗe-haɗen, ta sauke musu tukunyar, ta zuba wa kowa nashi. Nan ma fa suka saki ciki saboda cingan ma Lantana ta ɗauko musu, suka dinga ci saboda cikin su yayi ƙasa, su baza dahuwar naman da aka yi musu da kyau. Sai da suka ci suka yi hani'an yadda ya kamata, kana kowacensu ta shigewarta saboda bacci ga gajiya. Hafsi ita ma ta yi shigewarta, sai daɗi take ji, tana yi musu addu'a Allah ya ƙara kawo alhazawa. Ita kam ai gaba ta kai ta, ita ba da fita bariki ba, ita da a samo a zo a bata, ai ita wannan abun ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ci gabanta ne wallahi, ba ma nasu ba. A nata fa maganar, ni kuwa na ce dai wannan ci gaban su ne ba naki ba, saboda san miki ne ake yi, ko kama kafar abin da suke samowa baki ba. Tana nan tana wannan tunanin ne ta ji kamar ana ƙwanƙwasar gidan nasu. Fitowa ta yi, ta ce waye? Aka ce ubanki ne. Ta ce kamar ya ubana? Wani ɗan iskan mara mutunci ne yana neman ɓalla min ƙofar gida. Ya ce wallahi Hafsi, idan baki zo kika buɗe gidan nan ba, na samu na tsallako, sai na yi miki mugun ci. Ta ce kan uba, wallahi ni na fi ƙarfin kowane gardi ya zo in gwale masa ƙafa ya ci ni, balantana kai ƙazami ɗan jagaliya, ƙaramin ɗan iska. Ai sai ka je can inda matan bariki ka gwaji taka bajintar, ba ka zo ka ce a kaina za ka huce ba. Ni na fi ƙarfin wannan wallahi. Su Lantana ne suka fito, suka ce Hafsi kuma ke da waye haka? Ta ce rabu da ni kawai, wani ɗan iskan shashasha ne da ya takura wa rayuwata, wai sai na buɗe masa gidan nan ko ya tsallako gini. Rahane ta ce kan uba, to buɗe masa mana. Hafsi ta ce ke wallahi da gaske ba shi da mutunci, duk abin da ya faɗa zai iya aikatawa. Ni kam dai ba zan buɗe masa ba, ya kai ni ga batun banza. Ai kuwa Rahane ta ce Lantana, miƙo min taɓaryar nan, ke kuwa ki ɗauko muciya. Ta ce to shi kenan. Ta ce Hafsi, je ki buɗe gidan. Ai kuwa ɗarɗar ta je tana buɗe gambun, ya yi wuf ya cako mota yana famar lalabar mata na shanunta. Ai kuwa suka yo kansa, kowacensu ta fyaɗa masa abin da ke hannunta. Take ya saki ihu ya baje a gurin yana sakin fitsarin azaba. Ai kuwa Hafsi ita ma ta yi cikinsa, sai da suka yi masa lalas, kana suka dinga ihun kwarto. Mutane suka shigo aka kama musu, suka yi mai dukan alatsini uwar mai ƙarya, sai da suka ji mai rauni, kana aka fito da shi waje. Sai ga wutar NEPA an mayar da ita. Ana mai da nefar kuwa sai akan fuskarsa, saboda daidai kan wani korido suka ajiye shi. Akwai soakaway a gefen, an laƙa gulab ɗin wuta, shine ya haska fuskar tasa. Wani ihu wata maƙociyarsu ta yi, ta ce na shiga uku, abban Fati, dama kai ne kwarton? Shikenan, dama abin da ake faɗa gaskiya ne, shige kake yi gidajen mutane, shi yasa kake famar ɓaɓɓoye 'yarka. Ko makaranta baka bari tana fita, sai na yi kamar ina yi. Ashe ka san mugun halin da kake aikatawa, shi yasa ka yi min haka. Wallahi tsakanina da kai sai Allah ya isa, kuma na gama aure da kai. Wallahi in dai kai kaɗai ne namiji, to na gama aurenka. Wallahi sai ka sake ni, ba ni ba ka. Wallahi gobe ba dan dare yayi ba zan tattara kayana in bar maka garin nan gaba ɗaya in koma garinmu. Wannan abun baƙin ciki da me yayi kama? Menene ba na yi maka? Wace kalar kulawa ce baka samu a tattare da ni? Amma ka ƙare da yawon neman mata, kuma kai matar ma maƙociyarmu. Iye, wannan wani irin mugun hali ne na kwartanci da rashin godewa Allah. Na rantse da Allah da ma kashe ka suka yi, kowa ya huta, don irin ku ba sa da amfani. A ce mutum da aure ne ya je yawon kwartanci kuma cikin unguwa, maƙociya. Kai maƙoci da aka sani da kare haƙƙin ɗan uwansa, yanzu idan wani ya yi mata haka, ba sai inda ƙarfinka ya ƙare ba, tana matsayin maƙociyarka, amma kai ne za ka ƙare da neman keta mata haddi saboda mugun hali irin naka na rashin godewa Allah. Wallahi baka kyauta ba, sam abin da ka yi ko kare ba zai shinshina ba. Nan mutane kowa ke tofa albarkacin bakinsu, sai haƙuri kawai suke baiwa maman Fatin. Tana kuka ta shiga gidan ta soma tattara tsummokaranta, saboda duk da kayan ɗakin ya kama su duk ya siyar.
saboda har shaye-shaye yake yi, ga caca da neman matan tsiya. Tana tattara kayanta ta dawo nan gidan ɗayar maƙociyarsu ta zauna tare da 'yarta, tana jiran garin Allah ya waye ta yi tasha ta bar garin gaba ɗaya, ko ya sake ta ko bai sake ta ba, dole ta bar garin nan, don ba za ta iya zaman baƙin ciki ba a ce mijinta an kama sa ya je kwartanci a gidan maƙotansu. Wannan wani irin mummunan abun kunya ne. Ita kam dai ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba tunda har haka ya zaɓar wa kansa, saboda dama duk namiji mai irin wannan halin dole wata rana sai asirinsa ya tono. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya ce. Tana wannan tunanin sai ga Hafsu ta shigo, ta ce, ke ga Maman Fati, don girman Allah kada ki kashe aurenki, ki yi haƙuri ki ci gaba da yi wa mijinki addu'a. Kowa da kika gani kalar ƙalubalen da yake fuskanta a gidan mijinsa, ki yi haƙuri don Allah. Kallon Hafsu ta yi, ta ce, ke ga Hafsi, bakin alƙalami ya riga da ya bushe, wallahi ba zan ci gaba da zama da shi ba, ko ya sake ni ko bai sake ni ba, wallahi sai na bar garin nan. Gobe garinmu na yi, ƙafata ƙafar 'yata. Ai da ke ce kika kasance cikin wannan halin, a ce mijinki ne aka kama da tabi'ar kwartanci a cikin unguwa kuma maƙota, wallahi ba za ki ma iya ɗaga kai ki kalli mutane ba. Juriya da dakiya ce kawai nake yi. Na tabbatar da bana zama amana da mutunci da mutanen unguwar nan, da ni ma sai na sha zagi da tofin alatsi ne. Sai kuma Allah ya bambanta halina da na mijina. Saboda haka kariyar mutuncina da na 'yata, ko don kar ta taso a dinga goranta mata kisan sha'anin yara, gara mu bar garin nan kawai mu koma can inda ya ɗauko ni. Idan yana da rabon shiryuwa Allah ya shirya shi, amma dai ni dai na gama aure da shi. Hafsu ta ce, to shi kenan, gaskiya zancen ki dutse ne, abin dubawa ne, ba daɗi kam, da ba ma cikin unguwa ba ne, sannan irin haka ma sai namiji ya je ya ɗauko cuta ya maƙala ma, ke ga kuwa dai ba daɗi. Kai baka je ka yi abin da za ka ɗauko wa kanka bala'i ba, ka tsare mutuncin kanka ka yi aure, amma mazan yanzu gaba ɗaya sun lalace da neman mata, sai a je a ɗauko bala'i a maƙala ma. Ke ga dole fa ki rungumi ƙaddara ku zauna a tare. Shi kuwa ya riga ya ɓata miki rayuwarki, sannan zai ja wa 'ya'yan da kuka haifa abin gorantawa, abin zagi. Allah dai ya kyauta ya tsare gaba, ya shirye shi. Ta karɓa da amin, kana ta miƙa mata